Da haka al'ummar musulmi, ko shakka babu Allah ya mana ni'ima mai girma, ni'imar da ya kamata mu rinka godewa Allah madaukakin sarki. Kun ga da ni'imar farkon nan ita ce Allah madaukakin sarki ya yi mu a mutane. Da Allah ya ga dama siyo mu a raguna ko raƙuma ko shanu a rinka kwantarwa ana yankawa, ko yo mu a jakuna a rinka hawa, ko yo mu a dawaki a rinka hawa. Da Allah ya tashi ya ga dama siyo mu a mutane, ya ƙwace hankulan dabbobin ya danka mana. Kaga mutum ɗan ƙarami kamata ya koro raƙuma sama da ƙwara 100, yana control ɗinsu saboda Allah ya karɓi akalarsu ya bashi. Ko shakka babu ni'imar da Allah ya mu a mutane ba ƙaramar ni'ima bace, ya kamata mu gode masa. Wannan kaɗai mu kalla a matsayin ni'ima, ya kamata mu yi sujudu shukuru ga Allah madaukakin sarki. Allah da kansa yake cewa walaqad karramna bani adama, haƙiƙa mun karrama ɗan adam. Allah madaukakin sarki ya fifita mu akan sauran halittu, shi yasa muna da daraja, muna da kima. Duk fitinar wata dabba a nan duniya sai ka samu ɗan adam yana iya kama ta da hannun shi. Ɗan adam ya kama maciji, ɗan adam ya kama zaki, ɗan adam ya kama kura, ɗan adam ya kama kunama, kai ɗan adam har aljani kamawa yake. Wannan Allah ya yi haka ne domin ya nuna mana girmama mu da ya yi, domin duk annabawan Allah a mutane suke zuwa. Wannan karamci ne, ni'ima ta farko da ya kamata mu mu gode wa Allah madaukakin sarki da Allah ya yi mu a mutane. Da Allah ya ga dama da sun yi mu a akasin haka. Abu na biyu, ni'ima ta biyu ita ce Allah ya yi mu a al'ummar da suka zo ƙarƙashin manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu Allah ya yoka daga cikin al'ummar da suka zo a zamanin Annabi, Allah ya soka da rahama. Domin Allah madaukakin sarki ya sa al'ummar da suka gabata a ƙarƙashin wasu annabawan sun yi wa Allah ta'annaci, sun yi ta'addanci, Allah ya hukunta su tun a nan duniya. Amma mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi alƙawarin jinkiri a wurinmu. Duk abin da za mu yi na taɓargaza, Allah ba zai tashi kiyama ba sai lokacin ta yayi. Allah ba zai kifar da mu ba sai lokacin mu yayi. Kun gane ko jama'ar musulmi? Watan Allah yana mana talala mai kama da suke don mu samu damar da za mu tuba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ƙofar tuba a buɗe take ga al'ummata har zuwa lokacin da rana za ta bullo daga mafadarta. So kasantuwarka a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin arziki ba ne. Shari'ar mu tafi shari'ar kowane annabi sauƙi. Akwai annabin da in lokacin sallah ya dole akwai gurin da sai ka je can za ka yi sallah. Mu kuma a ko ina, kowace ƙasa ta halasta ka tsugunna ka yi alwala ka yi sallah, kuma Allah madaukakin sarki ya ga dama ya amsa. Sannan mu ne al'ummar da za mu tsaya wasu annabawa a matsayin shaida ranar kiyama. Mu ne al'ummar da mun fi al'ummar kowane annabi daraja. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Watan ku ne mafiya alkhairin kowace irin al'umma wanda kuna yin umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna hani ga mummunan aiki. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Watan mu ne al'umma mafi falala, kamar da wannan nassin ayar yake nuna mana. Wannan daraja ce da arziki da girma wanda kasancewarka a lokacin zamanin manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce da ya kamata ka tsuguna ka gode wa Allah madaukakin sarki. Ya Allah, muna gode maka bisa wannan babban ni'imar da kai mana. Ni'ima ta uku, bayan Allah ya yi mu a mutane, bayan Allah ya yi mu a lokacin manzancin manzo Allah sallam, ni'ima ta uku kuma sai yi mu daga cikin musulmai wanda suka yarda da manzancin da Allah ya aiko annabin da shi. Kun san akwai wanda Allah ya shi a mutum ya zo a zamanin annabin kuma bai karɓi musuluncin ba, bai karɓi addinin da Allah ya aiko annabin da shi ba. Mu sai Allah madaukakin sarki ya sa muka yadda da musuluncin da Allah ya aiko annabin shi da shi, addinin da ba wani addini irinsa, addinin da duk wani addini wanda ba shi ba to ɓatacce ne. Inna dina inda Allah al-islam, addini kadai a wurin Allah shine musulunci. Duk addinin da ba na musulunci ba sunan shi ɓataccen addini. Shine addinin da Allah ya ce na yarje muku shi a matsayin addini. Da haka jama'a, duk wanda ya rasa musulunci yayi bakar asara. Da haka ni'imar musulunci da Allah ya gare mu ba karamar ni'ima bace, ya kamata ita kanta mu kalle ta mu gode wa Allah madaukakin sarki. A ce kana musulmi, kayi arziki babba. Na rantsi da Allah, da Allah ga dama sai ka dan bautar rana ko dan bautar kendir ko dan bautar shanu ko dan bautar bera ko dan bautar menene da bala'i da waye garji sunan, ko dan bautar taurari ko dan bautar gumaka. Amma sai Allah ya ka a wanda ka yadda da manzancin da Allah ya turo annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka karɓi musulunci, ka yadda da kalimatu shahada, ka yadda da manzancin annabi, ka yadda da Qur'ani. To wannan ba ƙaramin arziki ba ne kuma ba ƙaramin dacewa bace. Qur'ani babban littafi kenan, ka yi amince da shi a matsayin cewar shine jagoranka. Littafin da Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, da gaskiya muka saukar da shi kuma da gaskiya ya sauka.
Wannan ni'ima ce da Allah ya yi mu a musulmi. Allah muna godiya. Da Allah ya ga dama sai yi mu a arna, amma sai Allah ya yi mu a masu miƙa wuya zuwa gare shi. Allah muna godiya bisa wannan tarin ni'ima da kai a gare mu ka yi mu a musulmi. Ni'ima ta huɗu, a musulmin sai Allah bai ka gama gari ba, sai ka kila ɗalibin ilimi wanda kake zuwa makaranta ka ji qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ka san Allah kuma zaka bautawa Allah yadda Allah yake so. Da duk jahili ba zai bautawa Allah ba, duk jahili ba zai ji tsoron Allah ba. Wannan shine nasin da Qur'ani ya faɗi. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu jin tsoron Allah a cikin mutane su ne masu ilimi. Jahili ba zai ji tsoron Allah ba dan bai ma san waye Allah ba. In Allah ya ka daga cikin masu neman ilimi, ka dace, ka samu nasara. Qur'ani ke cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana daga darajar masu imani mu'minai a cikin ku, amma mafiya kololuwar daraja su ne waɗanda suke malamai masu ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi ingantacce, man salaka dariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu dariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanya ta neman ilimi, ko shakka babu ya kama hanyar tafiya aljanna. Manzon Allah sai yake cewa inna dalibal ilma yastaghfir lahu man fis samawati wa man fil ard. Shi ɗalibin ilimi, halittun da suke cikin sammai da ƙasai gaba ɗayansu suna nema masa gafara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ɗalibi in ya fita za shi makaranta, lokacin da mala'iku suke shawagi a sama, in sun gan shi sai sun tsaya, sun saukar da fikafikan su ridan bima ya sana'a, saboda yarda da wannan abin da za shi na neman ilimi. So daga duk wanda Allah ya yi shi a ɗalibi mai neman ilimi, na rantse muku da Allah ya yi babban arziki. Annabi ya sake ce mana man kharaja fi dalibul ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji. Duk mutumin da ya fita ya kama hanya ta neman ilimi, yana kan hanyar Allah ne har ya je ya dawo. Matan yana cikin lada ne har ya je ya dawo. Sa malamai suka ce falalan neman ilimi tafi falalan sallan nafila. Suna ka ganka a cikin masu neman ilimi, ko shakka babu daraja ce, don sai ka yi ilimi za ka san Allah, ka san addinin Allah, ka san manzan Allah, ka san abin da aka turo manzan Allah da shi. Idan baka da ilimi za ka zama mai hayaniya, ɗan hargowa, sunan addinin kake da ƙarshe a bakin kan babu shi a aiki. Saboda wannan ni'ima ce babba, muna godiya da kayo mu a cikin waɗanda suke ɗalibai na ilimi. Allah ka tabbatar da rayuwa mu har zuwa ƙarshen rayuwa muna neman ilimi. Ni'ima ta biyar da Allah madaukakin sarki ya ga dama yayi mana ita ce Allah ya yoka daga cikin waɗanda suke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganu da ayyuka. Yana da wahala wannan. Ka iya samun mutum ya samu falalar ta ɗaya, ya samu ta biyun, ya samu ta uku, ya samu ta huɗu, wannan ta biyar ɗin ta gagare shi. Kuma na rantsa ku da Allah, duk wanda bai bi annabi ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda bai bi annabi ba yayi addini yadda annabi ya koyar da addini ba zai shiga aljanna ba, kuma Allah ba zai karɓa addinin nashi ba. Qur'ani ya ce qul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan da gaske kuna son Allah to ku bi ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya alƙawari yuhibbukumullah, kuma shi zai so ku in kun bi ni, kuma zai gafarta muku zunubanku. Saboda duk wanda yake so Allah ya sa masa hannu a aikin shi, ya yarda da shi har ya kai shi zuwa ga aljanna ranar kiyama, to ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul, ka gaya musu, adi'ullah wa adi'ur rasul. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai bi annabi ba ya shiga uku, yayi bakar asara. So da haka Allah ya dace da kai daga cikin masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam arziki ne babba cikin maganganunka da ayyukanka. Anan ne ake shan taburza da wasu jahilai. In an ce ai koyi da annabi sai suka fara sunna Allah, kai ne zaka yi wani koyi da annabi? A'a, ba ku ji ba, koyi da annabi ba irin abin da annabi yake duk duniya ba wanda zai iya shi. Jama'a kun gane? A'a, kai koyi da shi, ka kwatanta. Mun shine abin da nake kira akai, shine abin da Ahlus sunnati wal jama'a suke kira ai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wani jahilin sai ya ce maka ka isa kai abin da annabi, ka ce kana koyi da annabi, kana annabi yayi sallah da fanka a masallaci, annabi sai ya hawo mota, annabi yayi kaza, sai su ta kawo abin da yake har maguwa ce da ba addini ba, masu suna kafa hujja da shi. Wanda wannan babi ne na mu'amala. Yanzu in ne sallah a masallaci mai fanka, kai sallah a masallaci mara fanka, ba mu da wani bambancin lada. Kun gane me nake nufi? Ba ni da wani bambancin lada. In ne sallah a masallaci da gulob, kai a mara gulob mai yashi da turbaya, da ni da kai ba wani bambancin lada. Ba mu ce wannan gulob din ƙarin lada ba ne, ba mu ce fanka ƙarin lada bace. Wannan babi ne na mu'amala, ba a shigo cikin addini. Su mutane saboda son zuciya ko jahilci sai su ɗauko wani abin da yake hayaniya ce, sai su so suke dole sai mutane sun yarda da sun gamsu da shi. Su da haka ni'ima ce babba Allah ya datar da kai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukanka da maganganunka. Allah ka datar da mu daga cikin masu bin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bi annabi ya samu rabo, duk wanda ya bi annabi ya dace, duk wanda ya bi annabi ya samu babban arziki.
Annabi shi kaɗai za ka bi ka huta. Duk wani wanda ka bi wanda ba annabi, ka yi asara, ka bi shirme, ka bi hayaniya, ka bi hargowar iska mara amfani. Allah ka taimake mu, ka datar da mu, kuma ka sanya mana albarka. Allah ka tasirantar da al'amuranmu. Wallahi jama'a, wannan ni'imomin kaɗai mun kalla mu gode, Allah madaukakin sarki zai ƙara mana albarka a rayuwarmu. Allah ce in na muku ni'ima, la in shakartum, ko gode, la azidannakum, ni kuma zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kun kuma kun kafirce, sai Allah ce inna azabi lashadid, azabata tana da tsanani mai yawa. So haka jama'a, kuma bi Allah, mu yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu samu dacewa da nasara a cikin al'amuranmu. Na buƙaci in yi mana wannan shimfiɗan ne kafin shiga cikin karatu, saboda tafiyan nan da na yi zuwa garin Abuja da wasu ƙauyuka don yin da'awa, wallahi malam, na ga abubuwan mamaki, na tausayawa da yawa daga cikin al'umma. Watan musulmai an bar da'awa, an bar ƙauye, ba a shiga ƙauyuka da'awa. An tsaya an tare a birane, ana ta hayaniya, ana ta hayaniya, ana ta hayaniya mara amfani. Ga masu buƙatar addini can a ƙauyuka malam. Ka je ka ga malam, rayuwar abin tausayi, rayuwar a cikin ƙasƙanci, rayuwar a cikin tashin hankali, suna da buƙatar karantarwa. Saboda ku masu hali, ku yi ƙoƙari ku ɗauki nauyin waɗansu daga cikin irin waɗanda suke masu karantar addini, ku kai su ƙauyukan nan. Kwaman ku rinka ɗan musu albashi, ko da a wata ne za ku rinka biya su rinka karantar da addini. Mu da yanzu an zo an ce mu tashi mu tattari mu koma ƙauye mu je mu yi da'awa, ba za mu iya, maganar gaskiya. Ma dai je mu yi wa'azi mu dawo. Amma akwai waɗanda za su yi sadaukar da rayuwarsu, imaninsu da ƙarfin damarsu, da haka za su tafiya zai su yi da'awa a gari. A kai su su karantar, a biya su. Nawa ne za ka biya mutum a wata? Nawa za ka biya salari? Za ka yi ɗaukar nauyin mutum 100 a dukiyar da Allah ya maka. Annabi ya ce mutum ɗaya shi ta sanadiyarka ya fi alkhairi sama da a ɗauki raƙuma guda 1000 a baka. Raƙumi a lokacin babu abin hawan da ya kai shi daraja, yanzu ya fi a baka jirage guda 1000. Me faɗuwarka dan ka ɗauki nauyin masu karantar da addini ka kasa ƙauye? A je ga yadda ake sallah malam, wallahi tallahi kare ma ba zai ci ba. Kuma a haka Allah zai musu uzuri, mu kuma ya tuhume mu cewar ba mu je mun musu da'awa mun gaya musu gaskiya ba, ba mu je mun musu wa'azi ba. So da haka kuma ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu mu karantar da ilimin mu, masu dukiya su ba da gudunmawa da dukiyarsu don ganin addini ya ci gaba, musamman irin wannan karkara, karkara, karkaran ƙauyukan nan da sauransu. Watan kaje kaga yadda ake addini, sai ka ɗauka wani sabon addini ne daban, ba addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi ba. Ya Allah, mu muna godiya bisa tarin ni'imomin da kai a gare mu. Allah ka ƙarfafi gwiwar mu mu iya abin da za mu iya. Zaka jama'ar musulmi, za mu shiga ainihin karatu a cikin wannan.